Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shafi na Auladin Salihu. Kamar yadda kuka sani, sunana Fauziya Muhammad Sani tare da ‘yar uwata
Nafisa Muhammad Sani.
A wannan karon mun ci karo da wani labari wanda ya burge mu.
Wannan labari ya koya mana dogaro ga Allah. Za ku iya tunowa yadda Allah yake cewa wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh.
Wato kuma wanda ya dogara ga Allah, to Allah ne maishinsa.
Akwai wata baiwar Allah da mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya mata huɗu, kuma ba su da takamaiman hanyar shigar kuɗi.
Babban abin tashin hankalin shi ne a gidan haya suke.
Mai mayar da labarin yake cewa daren jiya suka kira shi cikin kuka suna cewa ya zo ya taimake su, za a kore su a gidan haya.
Ba su da kuɗin biya, ga zafin maraici, ga kuma rashin abinci.
Da sauri ya je gidan ya tarar da wakilin gidan yana zazzaga musu musiba cewa sai sun bar gidan.
Babu yadda bai yi ba yana ba shi haƙuri, amma ya ce sau bakwai fa ina ba su notice, don haka sai sun fita.
Ga uwar na kuka, ga yaran marayu huɗu na kuka.
Wakilin gidan tsohon tasha ne mara tausayi, don cewa ya yi in ma bola za su koma ba ruwan shi.
A cewar wakilin gidan, gidan a kasuwa yake, kuɗinsa ₦850,000.
Mai mayar da labari yake cewa na yi rarrashi da magiyar a ƙyale su, amma duk a banza.
Ya ci gaba da cewa a cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba ya ci gaba da kiran wayoyi yana neman wanda zai ba wa Allah rance.
A cikin awa ɗaya aka samu mutum biyu, mace da namiji, sun amince za su bai wa Allah rance.
Cikin awanni 2 har an biya an yi rubutu, har canji ya rage, an siya ma uwar marayu abinci.
Saura kaɗan murna da farin ciki ya sa marayu da uwarsu zautuwa.
Mai mayar da labari ya ci gaba da cewa wakilin gidan saboda tsabar munafunci har hawayen murna ya yi, saura kaɗan ya ci kazansa.
Mai mayar da labari ya ci gaba da cewa ban bar gidan ba sanda komai ya kammala, da uwar da 'ya'yan suna ta jero addu'an farin ciki.
Ɗaya daga cikin marayun ta kalle shi ta ce, yanda ka samu farin ciki, Allah ya tabbatar da farin ciki har abada a rayuwarka.
Don haka duk halin da ka tsinci kanka kar ka manta Allah.
Da fatan mun ɗau darussa a cikin wannan ƙissan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.